Sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ceci rayuwar 'yan uwanmu mazauna ƙasashen Yarbawa da Inyamurai da sauran ƙabilu. Waɗannan bayin Allah 'yan uwanmu suna zaune tun daga nan Kano har Sokoto har Borno cikin kwanciyar hankali da gidajensu da dukiyarsu da 'ya'yansu da makarantun, suna zaune lafiya. Amma 'yan uwanmu da suke can ƙasashensu ba sa zaman lafiya, a karkashe su, a ƙona motocinsu, a ƙona musu dabbobi, a ƙona musu kayan amfanin gona, sai a dinga cewa mu yi haƙuri. To, ba mu buƙatar tashin hankali. Ita fitina ta addini ko ta ƙabilanci in ta tashi ba ta mutuwa. Kada mu yi fatan ta tashi, mu yi ta addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Amma shawarar da nake ba 'yan siyasa, 'yan majalisun dattawa da wakilai da jihohi namu na 'yan arewa, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da sarakunan, mai alfarma sarkin musulmi yana iya ƙoƙarinsa, yana iya ƙoƙarinsa ba dare ba rana, kullum yana kan hanya yadda za a zauna lafiya da musulmi da musulmi, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Wajibi a kirawo shugabannin Yarbawa da Inyamurai waɗanda al'ummarmu suke zama a can ƙasarsu, a kirawo sarakunan Hausawa waɗanda suke zaune a ƙasashen Inyamurai da Yarbawa da sauran ƙabilu, a tambaye su don girman Allah yaya zamansu yake da waɗannan shugabannin. Na biyu, su kuma da suke nan, a tara su a tambaye su zaman da suke da 'yan uwanmu Hausawa, yaya zamansu yake, a ji wanda ake cuta, a ji wanda ya fi jin daɗi. Amma ana zaluntar mu ƙwarai, kuma su taho neman ƙuri'a a wajenmu, su taho neman goyon baya a wajenmu, mu ba su filaye, har masallatai muke saida musu da gefen makarantu suna gini. Amma a ƙasarsu ba ka isa ka sai shago ba. Wannan kowa ya sani. A tambayi sarkin Hausawa na ko'ina cikin ƙasar Yarbawa, a tambayi sarkin Hausawa na ko'ina a ƙasar Inyamurai, za mu iya mallakar gidaje ko filin da za mu yi gini kamar yadda su suke a nan? In an kashe namu sai a ce mu yi haƙuri. Nasu guda ɗaya idan aka taɓa, to Allahumma salli ala, rigima ta tashi. Sarakunansu da 'yan uwansu da gwamnonin sai sun yi magana. Amma mu duk wanda aka kashe shi kenan kamar an kashe banza. To ni abin da yasa a matsayina na musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kashe kafirin amana, Inyamurin amana, Bayarban amana, Ibo ɗin amana, wane ne na amana, kai ko ba magujan amana, kai ko ma wani irin mutum ne, ga ofishinka, ga nasa, ga shago, ga nasa, ga kaza, ga kaza, in ka taɓa shi.